Ruwa da tsaki a sha'anin karatun boko, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban Majalisa Ceton Ƙasa Abdurrahman Tchiani. A wani labarin da ministan ta bayar, gwamnati ya samu cikakkun bayanai akan wasu shaidannu da ke son lalata tarbiyyar yaranmu da zuri'armu tare da gamin bakin wasu gurɓataccen 'yan Nijar marasa hankali, marasa kishin ƙasa da ke ƙoƙarin shigo mana da mummunar tabi'a nan ta luwaɗi da maɗigo a cikin ƙasa, musamman ma ta hanyar makarantun boko. Bayan haka kuma gwamnati ta nuna ɓacin ranta ganin yadda wasu ƙasashe waɗanda da can ke nuna suna ƙamnanmu yau sun koma maƙiya a gare mu, inda suke hana ma 'yan Nijar biza ta neman magani a manyan asibitocinsu da kuma biza ta neman ilimi mai zurfi a cikin jami'o'insu. Amma saboda zalunci da ƙoƙarin yaɗa kahirci a ƙasarmu, sai aka samu labari sun ba wasu 'yan Nijar masu goyon baya wannan mummunar tarbiyya ta LGBT saboda su je a yi taron makirci tare da su. Saboda haka gwamnati ta ce 'yan Nijar su kwantar da hankalinsu, don ku an ɗauki ƙwaƙwaran matakai na bincike da bibiyar masu wannan mummunar tabi'a da kuma duk wasu masu kama musu domin gurfanar da su a gaban shari'a tare da yanke musu hukunci da ya dace da dokokin ƙasa da al'adunmu da addininmu da suka la'anci wannan tabi'a. Haka zalika gwamnati ta ci alwashin bayyana matsayin 'yan Nijar da ƙoƙarin ƙasa da darajar al'adun ƙasa da ƙimar addinin 'yan Nijar ko ina a duk faɗin duniya, saboda a daina yi mana kutse da miyagun tabi'u da duk wani gurɓataccen lissafi na ƙasashen yamma. A takaicen takaitawa dai, gwamnati ta hana tafiyar waɗannan yara da aka zaɓa domin halartar wannan taro na lalaci. A ƙarshe an saurari sanarwa daga ministan arzikin man fetur da ma'adinai da makamashi wanda ya yi a kan kamfanin wutar lantarki, yadda take rarraba wutar lantarki a cikin ƙasa bayan da ƙasar Najeriya ta yanke wutar lantarkinta.
Kamar yadda kuka sani, a ranar shekaran jiya ne shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya sa hannu akan wani ƙudurin doka na girka wata gidauniya ta musamman ta ceton ƙasa, inda za a yi ƙoƙarin tattaro waɗansu kuɗaɗe da za a ɗaɗɗebowa nan da can saboda gudanar da aiki na ceton ƙasa.